Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Adams da aminin dadinsa wanda ya tsince shi sun je wajen da ya tsince shi, sun yi binciken duniya. Mutanen ƙauyen da ke kusa da dajin sun ce ba su san Adams ba, kuma bai yi rayuwa da su ba. A taƙaice dai, wata ɗaya daɗin Adams da shi Adams ɗin suka ɗauka suna zagaye kaf a cikin ƙauyukan da ke makwabtaka da wannan waje da wannan direban ya yarda Adams ɗin, suna binciken su akan ko ya taɓa rayuwa a wajen. Amma sam ba su ci karo da wanda ya ce ya san Adams ɗin ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. A can riga kuwa abin ya damu Musulma da Yawo ganin ba su ga dawowar Adams a wannan rana ba. Hakan ya sa Yawo ta fita yawon neman sa ko wani abu ne ya faru da shi. Kasancewar ya faɗa baya jin daɗin jikinsa, sai dai neman duniyar nan ba inda Yawo bata je ba, amma ko mai kama da Adams bata gani ba. Hankalin Yawo da na Musulma ya tashi matuƙa da har aka wayi gari babu batun Adams. Nan Yawo ta je gurin Malam Jauro ta kwashe komai ta faɗa masa. Ya yi mamaki matuƙa da jin batun. Hakan ya sa liman ya yi mai shela akan duk mutan rigar su zo. Babu ɓata lokaci, nan take kowa ya hallara a fadar Malam Jauro. Karewa jama'ar tasa kallo ya yi tsaf, yana mai nazarin su, sannan ya shiga ba su labarin ba a ga Adams ba. Inda wanda ya gan shi sai ya yi magana. Nan fa waje ya hargitse da magana, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Masu salati na yi, masu gulma na yi, haka zalika masu jajantawa na yi. Masu gulma faɗi suke yi, ai dama daga ganin Adams ba mutumin arziki ba ne. Daga ganinsa wani abu ya zo nema a cikin rigar, ƙila ya samu abin da yake nema ɗin ne ya sa ya gudu. Don tsabar mugunta, kuma gashi ba a san inda yake ba, ba a san cikakken sunansa ba. Kawai don gwaninta Yawo ta kama ta bashi jikarta, ya kunsa mata cikin yara uku. Ai gashi ya tafi ya barta da tagumi. Masu salati kuwa mamaki suka dinga yi, dan ba su zaci hakan daga gare shi ba. Masu jajantawa kuwa gani suke yi, ko dai wani abu ne ya faru da shi, ko kuma wani ne ya sace shi. Kowa dai da abin da yake faɗa. Da Malam Jauro ya ga babu wanda yake da sani akan abin da yake son sani, sai ya saka mutanensa akan su je su duba masa Adams ɗin ko Allah zai sa a dace. Daga nan ya sallami kowa ya kama gabansa. A nan ya bawa Yawo haƙuri akan ta kwantar da hankalinta. Insha Allah za a ga Adams. Da damuwa Yawo ta dawo gida ta shaidawa Musulma yadda aka yi. Hawaye ne yake ta faman sauka a kuncin Musulman. Tana ƙaunar Adams, tana son rayuwa da shi, ba ta son wani abu ya raba su, haka tana fata Allah ya sa a gan shi. Har sati biyu ba a ga Adams ba. Wannan ya sa Musulma ta shiga tashin hankali da damuwa. Kullum kuka take yi, babu dare babu rana. Tun Yawo na bata baki har dai ta haƙura ta fita daga harkarta. Don ita Yawon ta ɗauki zantuttukan mutanen da rigar suke faɗa na cewar ya gudu ya bar su. Hakan ne yasa ta nemi damuwar ta ta tarsa. Lamarin Musulma fa yanzu ya fara bawa Yawo tsoro. Dan duk ta fige ta fita daga hayyacinta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana ɗauke da matsananciyar damuwa. Ba ta da wani furuci sai na Ahmad yayanta, wato Adams. Musamman idan ta kalli kyawawan yaran da ta haifa da shi. Nan zuciyarta take karyewa, hawaye ya ta ambaliya a fuskarta. Yau dai Alhamis da misalin ƙarfe 11, Iro ya nufi gidansu Musulma don ya jajanta mata, sannan ya ɗan bar mata alama na har yanzu fa yana ƙaunarta. Aiko yana zuwa ya tarar da ita a tsakar gidan nasu. Ta kama yaranta tsam ta rungume su sai bacci suke yi, ita kuwa sai zubar hawaye take yi. Yawo na gefe tana kwaɗan salak. Hankalin Iro ya matuƙar tashi da ganin Musulma, bai yi tunanin za ta saka damuwar Adam a ranta haka ba. Ta fige, ta lalace, kamar ba Musulman da ya sani ba. Nan take zuciyarsa ta karye, tsoro ya kama zuciyar tasa. Don ya tabbatar idan ta ƙara ɗaukar lokaci a hakan babu makawa, sai dai a zuwa ɗauki gawarta ta mutu. Bakinsa na rawa ya gaisar da Yawo, ta amsa da murmushi tana rayawa a ranta, dama shi Musulman ta aura, da yanzu duk wuya ba za su shiga wannan tashin hankalin ba. Gaskiya tausayin Musulma ya kama Iro. Wannan shine karo na farko da ya taɓa aikata wani abu ya ji bai kyauta ba a rayuwarsa.
Don haka a hankali ya ƙara tsaye da idonsa a kanta ya ce, "Na yi miki laifi Musulma, na jefa rayuwarki cikin wani hali, na cutar da ke, sai dai kafin na gaya miki ina son ki yafe min. Babu wani laifi da wani ɗan adam zai yi min wanda ba zan iya yafe masa ba. Iro, ko me kai min na yafe maka, dan ina ji a jikina ni kam rayuwata ta zo ƙarshe, saboda na yi rashin abin da na ƙwallafa raina a kansa." Musulma ta gaya masa hakan da damuwa. Jin numfashi ya yi cikin tausayawa ya ce, "Ni ne silar jefa ki cikin wannan yanayi, ni ne na ɓatar miki da mijinki uban 'ya'yanki, saboda na riƙe shi a zuciyata tun lokacin da na bar mishi ke. Bar masa ke da na yi ba na Allah ba ne a wannan lokacin." Nan Iro ya kwashe komai na yadda ya yi wa Adams ya gaya wa Musulma da Yawo. Hankalinsa ya matuƙar tashi sosai, nan take Yawo ta fashe da kuka wiwi. Dama ita Musulma tun da ya fara koro mata bayani, hawayenta bai tsaya ba. Da sanyin jiki Iro ya ƙarasa durƙusawa a gaban Musulma ya ci gaba da cewa, "Wannan shine abin da ya faru, kuma shine abu na farko da na aikata a rayuwata. Na ji ban kyauta ba, don Allah Musulma ki yafe min." Rantsa idan ta Musulma ta yi, ta ce da shi, "Ka aikata min abin da ba zan iya yafe maka cikin sauri ba. Ka jefa rayuwata cikin wani hali wanda ban sanya zan yi ba. Ka tarwatsa min farin ciki na, ka ɓata tunanina. Yanzu har yaushe kake tunanin zan ga mijina uban 'ya'yana? Lokacin da ka tashi aikata wannan aika-aikan naka, me yasa baka yi tunanin yaran nan nawa ba? Iro, ka cuce ni, ka raba ni da farin cikin ruhina, ka raba ni da likitan da ke gyara zuciyata, saboda da shi ne nake samun nutsuwar zuciyar. Yanzu zuciyar tawa ta hargitse kuma ta ɓaci. Ka san yadda nake ji a raina kuwa? Ji nake yi zuciyata tana min zafi, tana yi min wani suya, tana min raɗaɗi. Ina tabbatar maka ba za ta daina yi min hakan ba har sai na gamu da Yaya Ahmad. Ya gyara min tunanina. Za ki gan shi, za ki gamu da shi Musulma, dan garin Kano na tura shi. Kuma na gaya miki sunansa likitan zuciya, don haka na ji waɗannan matan suna faɗin." Ire ya katse ta da faɗin hakan, hawaye na zubar masa. Jan numfashi ta yi da cewa, "Ka je na yafe maka tunda ka bani shaida ɗaya na sunansa. Ba dai ka ce sunansa likitan zuciya ba?" Ya ce, "Eh, haka na ji matan sun faɗa. Ka je kawai, don wallahi ɗaukewar numfashi ce kawai za ta hana ni zuwa garin Kano neman mijina." Musulma na faɗin hakan ta goge hawayenta. Da sanyin jiki Ire ya tashi ya bar gidan. Yana zuwa gidansu ya gaya wa Malam Jauro mahaifinsa shi ne silar ɓacewar Adams, ya kwashe komai ya faɗa masa. Ran Malam Jauro ya yi matuƙar ɓaci, don har ya soye wa Ira baki, amma liman ya shiga tsakani. Dama shi Malam Jauro sam zuciyarsa bata yardar masa Adams guduwa yayi ba. Gashi kuwa gaskiya ta bayyana, nan ya taka ƙafarsa. Ya je ya tarar da Yawo da Musulman a yadda Ira ya bar su, sai zubar hawaye suke yi. Ya ba wa Yawo haƙuri sosai, sai da ta ji kunyarsa ganin babba da shi, amma yana ƙoƙarin durƙusa mata. Haka dai suka bar gidan shi da liman zuciyarsu babu daɗi. Wannan dare Musulma ta tattara kayanta a nufinta gobe idan Allah ya kai mu za ta calle zuwa garin na Kano don neman mijin nata. Kallonta Yawo take kawai don tausayinta ne ya kama zuciyarta. Washe gari Yawo ta sa aka kira mata Malam Jauro, ta gaya masa za su je garin Kano neman Ahmad. Nan ya hauce mata ta yi haƙuri zai sa mutane su je su bincika mata shi. Ta ce ba zai yiwu ba, tana son farin cikin jikarta don ita kaɗai ce ta rage mata a rayuwa. Don haka ita yanzu so take yi ya siya shanunta su tafi da kuɗinsu don zai taimaka musu sosai wajen neman sa. Saboda ta lura ma tunda suka rasa Ahmad ɗin shanun nasu sai mutuwa suke yi. Na ya ce mata shi ba shi da kuɗin da zai iya siya shanun ta kaf, da ke hankalin Yawo ya tashi, ita buƙatar ta su bar rigar nan kwata-kwata tunda ta ga Musulma ta yi himma, ita kawai Kano take son zuwa. Sai ta ji duk rigar ta fitar mata daga rai. Don haka ta ce masa ya bata miliyan 1 kawai, ita ta bar masa shanun duka. Murmushi Malam Jauro ya yi don ganin hankalinta baya jikinta. Tabbas ya san shanunta sun fi ƙarfin kuɗin da ta faɗa. Don haka kallonta ya yi cikin tausayawa ya ce, zai bata miliyan 1n, amma ba don iya kuɗinta kenan ba. Don haka ta ba shi kwana 3 zai haɗa mata kuɗin. Haka Yawo ta ba wa Musulman haƙuri su jira zuwa nan da kwana 3. Haka ko aka yi, don Malam Jauro ya haɗa mata kuɗin. Ya ce idan ta dawo sai ya ware nasa ya bar mata sauran shanun, don ta san shanun sun fi ƙarfin kuɗin da ya bata. Nan Yawo ta yi masa godiya, shi kuma ya musu fatan alkhairi akan Allah ya haɗa su da Ahmad wato Adams cikin sauri.
Idan kuma sun rasa shi su dawo, kar su zauna a ko'ina. Yawo to kawai ta ce masa. Da ke da yamma ya kawo musu kuɗin. Hakan ne yasa suka bari sai gobe sa barigar. Nan Yawo ta yi wa makwabtanta sallama da iyayen Hasiya mahaifiyar uwar Musulma. Sannan ta ƙara haɗa kayansu. Ta ba wa makwabtan nata sadakar kayan aikinta. Washe gari kuwa da ke Dr. Usman ya zo. A nan ya ji komai da ya faru. Shi ne ya fitar da su daga rigar zuwa kan titi da motarsa. Haka ya bar su zuciyarsa da jin takaicin yadda bai adana hoton Adams ba lokacin da yake tare da shi. Da ya ɗauka ya adana, da yanzu ya yi musu amfani, don ba za su sha wahala wajen neman sa ba. To, koma dai menene, yana musu fatan alkhairi. To sai dai me, bayan sun samu motar da za ta kai su garin Kano, kafin su fita daga garin Gombe, 'yan fashi suka tare su. A nan suka samu nasarar karɓe musu maƙudan kuɗaɗen nan da Malam Jauro ya ba su. Sauƙin ta ɗaya, dama Yawo ta ware 100,000 don su fara amfani da ita. To Allah cikin ikonsa da wannan 100,000 suka tsira kawai. Sauran 900,000 kuwa 'yan fashi sun ƙwace. Kuma sun samu nasarar karɓe kuɗin ne sakamakon harbewar da suka yi a ƙafa da ya ce ba shi da kuɗi. To hankalin Yawo ya tashi matuƙa, shi yasa ta ba su 900,000 nan. Duk a tunaninta 100,000 da ta ware ta ba su. Sai da suka samu nasarar tafiya lafiya sannan ta gane me yawan ta ba su. Amma sam Yawo bata wani damu ba, don tafi buƙatar rayuwarsu akan kuɗin. Suna shiga garin na Kano kuwa sai suka fara raba ido ta ina za su fara neman Adams wanda suka laƙaba wa Ahmad. Tun a tasha Musulma ta fara yi wa 'yan tashar kwatancen Adams. Wani ya kalle ta cikin raini ya ce, "Ke kin ishe mu da kwatance, idan za ki faɗa mana sunansa ki faɗa mana ko za mu iya ganewa." Cikin sauri Yawo ta ce, "Sunansa Ahmad." Musulma ta girgiza mata kai da cewa, "Yawo, wannan sunan da kuka raɗa masa ne, kuma kin ji abin da Dr. Usman yake cewa, zai iya yiwuwa dukan da Ire ya yi masa ya iya sawa tunaninsa na ainihi ya dawo. Kuma idan hakan ta faru, babu shakka nufar inda ya fito zai yi, ba zai yi wani tunaninmu ba. Idan kuwa haka ne, dole mu yi amfani da sunan da Iro ya gaya mana, wanda ya ce matan nan sun faɗi, wato likitan zuciya." Musulma ta kai ƙarshen zancen nata da kallon mutumin da ci gaba da cewa, "Sunansa likitan zuciya. Don Allah ka taimaka min, mijina ne shi. Yana nan wani fari kyakkyawa haka mai yawan murmushi da son tsafta." Shike mata da dariya mutumin yayi tare da waɗanda suke wajen. Nan ran Yawo ya ɓaci, ta kalle su da takaici ta ce, "Haba yaran nan, daga tambayar ku sai ku hau yi wa mutane dariya?" Mutumin ya kalle ta da cewa, "Ke ma tsohuwa da girmanki za ki tsaya biya wa shirman jikarki. Fi sabilillahi, a ina za mu san wani wai shi likitan zuciya, kuma wai shi gashi kyakkyawa mai son tsafta da murmushi? Yanzu idan ke muka yi wannan tambayar, fi sabilillahi za ki ba mu amsa?" "Me zai sa ba zan ba ku amsa ba, yaran nan? Idan na san shi gaya muku zan yi, idan ko ban san shi ba, ban ga dalilin da zai sa na tsaya yi muku dariya ba." Dariyar suka ƙara bushe musu da ita, sannan ya bata amsa da, "To mu ba mu san wani wai shi likitan zuciya ba, ku je can gaba, wala Allah za ku ci karo da wanda ya san shi." Hawaye ne ya zubo wa Musulma, nan Yawo ta taɓa ta tana mai yi mata nuni da su ƙara gaba. Haka suka ƙara gaba inda suka haɗu da wani masifaffen tsoho, ya kalli Yawo kallon wulaƙanci ya ce, "Likitan zuciya kowa kuke cewa, yanzu ni a ina zan san shi? Don Allah ku ƙara can gaba, ƙila kwa gan shi." Haka Yawo da Musulma suka dinga yawo suna neman Adams da ba shi da suna sai likitan zuciya, amma ba su ci karo da wanda ya san shi ba. Duk sun sha rana, musamman kun san garin Kano da zafin rana. Haka suka zauna bakin shagon wani mutum mai sai da kayan provision don ganin akwai wani mai soya indomi da kwai. Haka suka ba shi kuɗi ya haɗa musu yadda zai ishe su. Bayan sun gama ci ne suka fara tunanin inda za su yi sallah. Ba ma wannan ba, a ina za su samu wajen kwana? Wani saurayi ne ya zo wucewa, Yawo ta kira shi, take tambayarsa, don Allah a ina za su samu ɗakin haya na sati 2? Su baƙi ne suna neman wajen kwana ne. Kallon tsaf saurayin ya yi musu, sannan ya ce suna da kuɗi ne? Nan Yawo ta ce masa eh suna da shi. Ai da jin haka saurayin ya ce su zo zai kai su wajen Hajiya Ladi, tana da ɗakuna a cikin gidanta sannan tana ba da haya. Yana tabbatar musu sun sami gidan haya mai kyau, don ko ina a gidan mai kyau ne sosai. Haka Yawo da Musulma da yaranta suka bi bayan mutumin nan, ya kai su gidan Hajiya Ladi da ke unguwar Bacirawa. Hajiya Ladi shahararriyar shaidaniya ce, kaf waɗanda suke haya a gidanta gogaggun 'yan duniya ne. Shi dai wannan mutumin shi yake kawo wa Hajiya Ladi mutane Musamman waɗanda idan ya lura ba su san gari ba. To idan ya kai mata su, yakan koma da daddare. Ya yi wa mutanen da ya kai mata sata, sam ba shi da wani aiki sai hakan. Don haka da suka isa gidan Hajiya Ladi, kallon su ta yi da kyau, ta ga dai ba su da fuskar miyagun mutane, sai ta ce su ba ta 30,000. Ainan Yawo ta zaro ido ta ce, "Haba ke ko baiwar Allah, ki ji tausayin mu mana, mu baki 10,000, saboda mu ma ba da hakan muka zo ba. Mun zo da kuɗi da yawa, sai dai mun ci karo da 'yan fashi sun kwashe mana mai yawan." Nan Yawo ta kwashe komai ta kaya wa Hajiya Ladi. A zahirin gaskiya Hajiya Ladi ta tausaya wa Musulma don ganin ta ƙaramar yarinya. Sai dai ta ji haushin Yawo matuƙa, don inda ita ce ba za ta taɓa aurawa Adams jikarta ba, saboda bata san waye shi ba. Bata san daga inda ya fito ba. Haka kawai don gwaninta sai ta kama ta bashi jikarta don toshewar basira. To ai shi kenan, Allah ya rufa asiri. Ki dai bada 20,000 ki wata ɗaya. Idan wata ɗaya yayi sai ku fita ku bani ɗaki na. Idan kuma za ku ƙara biya ne sai ku ƙara zama har Allah ya sa ku samu likitan zuciyar naku. Hajiya Ladi ta faɗa hakan tana wani taɓe baki. Godiya Yawo ta yi mata, ta fito da kuɗin ta ƙirga ta bata, sannan ta mai da kuɗin cikin ƴar lalitar ta da ke cikin wani ɗan ƙaramin buhu. Duk wannan mutumin yana kallon ta. Haka Hajiya Ladi ta yi masa jagora zuwa wani ɗaki. Eto ba shi da wata matsala don akwai ledar ɗaki a cikinsa da wata yaloluwar katifa da kuma filo. Haka Musulma ta share ɗakin tas, ta saka musu kayansu a gefe, suka yi sallah, sannan suka fara tunanin me za su ci da daddare. A nan kusa da gidan Hajiya Ladi akwai wata mata Yalwa mai sai da abinci safe da rana da kuma dare. Tana da ma'aikata da dama. Matar ta iya abinci sosai, shi yasa mazaje masu aji da ji da kansu da mata masu aji suke zuwa wajen ta cin abincin. To, gurin da Hajiya Ladi ta nuna wasu Musulma da suka tambaye ta inda za su samu abinci. Kallon farko da Yalwa ta wa Musulma sai ta ji a ranta damar ta zama mai yi mata aiki, don ta ga yarinyar tana da diri sosai. Za ta ƙara jawo mata customers. Don haka da far'a ta kalli Musulma ta ce, "Daga ina kike, yarinya?" Nuna mata gidan Hajiya Ladi Musulma ta yi ta ce, "Daga nan gidan nake." "Ikon Allah, me ya kawo ku gidan?" Da ke Musulma a hannu take, burinta mutane su dinga sakewa da ita don ta dinga faɗa musu buƙatarta ta neman Adams, ko Allah zai sa wani ya ce mata ya san shi. Nan ta bata labarin abin da ya kawo su gidan. Sosai Yalo mai abinci ta tausaya wa Musulma ta ce, "Aiko na yi mamaki da na jikin ce daga gidan Hajiya Ladi kike. Ganin da na yi kamar kina da nutsuwa." A nazarce Musulma ta ce, "Me yasa kika faɗi hakan?" "Eh, gani ne gidan karuwai ne." Zaro idon Musulma ta yi da cewa, "Gidan karuwai? To ai ma ba karuwai ba ne. Me yasa wannan mutumin ya kawo mu gidan?" "Ni ma mamakin da na ji kenan. Karfa wani abu ya dame ki. Dan zaman naku ai na wani ɗan lokaci ne." Murmushin yaƙe Musulma ta yi mata da miƙa mata kuɗin ta haɗa musu abincin da Musulma ta ce mata tana so. Haka Musulma na dawowa ta gaya wa Yawo a gidan karuwai suke. Ran Yawo bai yi mata daɗi ba. Amma da ta tuna zaman nasu na ɗan wani lokaci ne, sai kawai ta share. Kula dai da yaran Musulma za ta yi sosai don kar su ɓata musu tarbiyya. Sosai Yawo ta yaba abincin Yalwa. Cikin dare misalin ƙarfe 12, wannan mutumin da ya kawo siyawo ya lallaɓa ya tura ɗakin da siyawan suke ya shiga. Da ke sun kashe ƙwan wuta, da ɗan hasken wayarsa ya dinga lalubar inda zai ga inda Yawo ta saka sauran kuɗin nan. Aiko ya ci sa'a, nan cikin kayan su Khalid ya gani. A hankali kamar yadda yake tafiyar da motsin nasa ya ɗauke kuɗin gabaki ɗaya har sai fita, sai ya dawo ya saka musu ₦500 a inda ya ɗauki kuɗin. Sannan ya fice daga ɗakin a hankali cikin jin daɗin yadda ba su saka wa ƙofar sakata ba kamar yadda ya yi zato. Washe gari da safe Yawo ta tambayi Hajiya Ladi inda za su samu ruwan wanka. Hajiya Ladi ta cokaro ɗan kwali gaba ta ce, "Hita za ku siyo da ɗan bokiti da kuma soso da komai na buƙata. Har da furkoti da gawayi, sai ku dinga yin abin da kuke so, kamar yadda kuka ga kowa na yi a gidan. Da ke ko baƙi ne, ki kawo kuɗin na bawa almajirin gidan nan ya je ya siyo muku." To Yawo ta ce mata da dawowa ɗakin nasu. A nan ta hau neman kuɗin nasu, ta nema sama ko ƙasa babu ko sisi sai ₦500. Hankalin Yawo da na Musulma ba ƙaramin tashi yayi ba. Nan suka fara hargitsa kayan nasu wai ko za su gani. Amma babu kuɗin nan, babu dalilin su. Hawaye ya so mu zubo wa Musulma, ta ɗora hannu a ta ce, Yawo, mun shiga uku, yanzu waye zai ba mu kuɗi? Can 'yan fashi sun kwashe mana kuɗaɗen, nan kuma gashi an yashe mana sauran. Sam Yawo bata iya ba wa Musulma amsa ba, don hankalinta a tashe yake. Da muguwar damuwa ta je tana gaya wa Hajiya Ladi su fa basu ga kuɗinsu ba. Dariya Hajiya Ladin ta sheƙe musu da shi ta ce, "Ban gane ba ku ga kuɗinku ba. Kun bar ƙofar taku a buɗe ne?" "Eh, a buɗe muka barta, saboda nayi nayi na kulle na kasa." Yawo ta bata amsa cike da damuwa. Ƙara dariyar Hajiya Ladi ta yi ta ce, "Sheƙe ɗan malam, ai gaya muku ne ban yi ba, na sha'afa. Wannan mutumin da ya kawo ku jiya, ai tantagaryar ɓarawo ne. Idan ya kawo min mutane irin ku waɗanda ba su san gari ba, zuwa yake daga baya ya yi musu sata. Don haka sai ku yi haƙuri." Yawo ta zaro ido ta ce, "Me yi haƙuri fa kika ce, to mu ci me kenan? Yanzu tun da kin san shi, me zai hana ki haɗa mu da shi ya ba mu kuɗin namu?" Kallon raini Hajiya Ladi ta yi mata da cewa, "Tabɗijan, ai sai dai ku yi haƙuri. Don wallahi tun da ɗan malam ya sace muku kuɗin, ya tafi kenan har abada. To ni yanzu ma a ina zan ga ɗan malam? Dama idan ya aikata irin hakan, neman sa nake yi na rasa. Sai ya daidaici mutanen sun tafi, sannan ya dawo ya bani labarin yadda ya yi satar. Kin ga tsohuwa, ki bar batun ɗan malam yanzu. Ki kama abin da zai fushe ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Yawo ta iya faɗi. Musulma kuwa sai zub da hawaye take yi. Tana hararo me zai faru da su a gaba tun da yanzu ba su da kuɗi. Da 500 ɗin nan Musulma ta je ta siyo musu hitar 150 da kuma biredin 200, sai ganyen shayi na 20 da kuma sukarin 40. Da yake da sauran canji a hannunta na jiya wanda ta siyo musu abinci, sai ta haɗa ta siya musu soso da sabulu har da man shafawa. Ta dawo gidan lokacin akwai wuta. Hajiya Ladin ce dai ta nuna musu yadda ake amfani da hitar. Ta ba su aron bokitinta da kuma kofuna, wai kafin almajirin da ta aika ya kawo musu nasin. Dan Musulma ta ba ta sauran kuɗin don ta ba wa almajirin ya sai musu bokiti ɗaya da kofuna uku har da cokali ɗaya da kuma buta. Haka Yawo ta yi wanka, Musulma ma ta yi wa yaranta. Sannan suka sha ruwan shayin da biredin. Suna gama sha kuwa Musulma ta saka yaranta a gaba, Yawo na bin su. Dama Hajiya Ladi ta haɗa su da wani almajiri, don haka nan suka shiga gari neman Adams. Duk inda suka je sai an musu dariya. Wasu su tausaya musu, wasu kuma su ga ganganci irin na Yawo da ta ba wa Adams Musulma bayan ta san bata san kowa nasa ba, bata san waye shi ba. Haka suka dawo gida lilis da gajiya. Ga jin yunwa, ga shi ba su da ko sisi, abin gwanin ban tausayi. Suna ganin Hajiya Ladi ta saka abincinta a gaba, ta zauna a tsakar gidan ta cinye. Ko kaɗan ba ta yi musu tayi ba, don ta san idan ta yi musu tayin wallahi ci za su yi, don ta san sarai yunwa suke ji. Khalil ya kalli Musulma ya ce, "Mama, yunwa nake ji." Khalid ma ya ce, "Ni ma yunwa nake ji mama." Hawaye ya zuba wa Musulma ta ce, "Ku yi haƙuri, yanzu zan nemo muku abinci." Yawo ta share hawayen da ita ma ya zubo mata ta ce, "Gara mu san yadda za mu yi mu ba su abincin Musulma tun kafin wannan acicin ta tashi. Kin ga dai yadda ta yi bacci da kukan yunwar. To yanzu Yawo, yaya za mu yi? Mu je wajen mai abincin nan mu roƙe ta ta ba mu bashi mu ba su. Daga baya sai mu san yadda za mu yi." Haka ko suka nufi gun Yalwar mai sai da abinci. Suka gaya mata buƙatar su har suka ƙara mata da cewa sace musu kuɗin su wani yayi. Yalwa ta yi murmushi ta ce, "Yanzu idan na baku ya za ku yi anjima? Kawai dai ga shawara idan kun ga za ku iya." Yawo ta ce, "Idan ta yi me zai hana mu iyawa? Yauwa tsohuwa, taimakon ku zan yi. Kin ga ke sai ki dinga yi min wanke-wanke da shara. Ke kuma Musulma sai ki dinga zuwa kina ba wa mutane abinci. Amma cikin nutsuwa kamar dai yadda kika ga ana yi." Yawo ta ce, "Yanzu idan muka yarda da hakan yaushe za mu samu lokacin dubo shi likitan zuciyan?" Yalwa ta ja numfashi ta ce, "Sai Musulma ta dinga zuwa da safe neman sa har zuwa rana. Daga lokacin da yamma ta yi, sai ta zo ta je min da kwastomomi na har zuwa ƙarfe 11 na dare. Idan kun yarda to zan dinga baku abincin safe da rana da kuma dare. Sannan zan dinga baku ₦100. Amma fa ba batun biyan ku albashi kamar yadda nake ba wa sauran 'yan aiki na duk sati. Dan ku na yi muku babban taimako ne. Sai dai idan zaman namu ya ɗore nan da wata 3 zan iya baku kuɗin da za ku koma garinku na Gombe." Da sauri suka ce mata sun yarda. Aiko nan ta cika musu abinci suka dawo gidan. Suka ba wa Khalil da Khalid suka ci. Su ma suka ci sannan suka rage wa Rahama kafin ta tashi. Sai rayuwar tasu ta kasance a haka. Kullum idan sun tashi wanka suke yi.
Yawo ta saka Khalid da Khalil zuwa gun Yalwa mai abinci su hauyi mata aiki kamar sauran ma'aikatanta. Musulma kuma ta shiga gari neman Adams, wato likitan zuciya. Safe da rana Musulma neman Adams ta saka a gaba. Kullum cikin kuka take yi, musamman idan ta tambayi wasu mutanen suka saka ta a gaba suna mata dariya. Duk sallar da za ta yi addu'a take yi, tana kukan Allah ya haɗa ta da likitan zuciya. A yanzu dai satin su ɗaya kenan. Yau tun asuba kan Musulma yake mata ciwo. Lokaci-lokaci kuma takan ji ƙirjinta na yi mata zafi, musamman wajen da zuciya take karɓar saƙo. Haka a daddafe ta shirya ta fita kamar yadda ta saba, ita da almajirin da ke mata rakiya da neman likitan zuciya. Sun yi tambayoyi da dama, bata ci karo da wanda ya ce ya gane kwatancen nata ba, sai kawai ta zauna akan wani dakali ta ɗora hannu aka ta rushe da kuka. Faɗi take yi a bayyane, me yasa kai min haka abban Khalid? Me yasa kai min haka baban Khalil? Me yasa kai min haka yayana? Me yasa kai min haka likitan zuciya? Ka manta cewar ka ɓata tunanina? Ka dasa min ƙaunarka a zuciyata? Ka manta cewa bana ji bana gani akan sonka da ƙaunarka? Me yasa kake wahalar da ruhina? Me yasa kake wahalar da tunanina? Me yasa kake wahalar da zuciyata? Kafafuna, harshena, gangar jikina da kuma kafafuna. Ya dace ka ji a ranka kayi rayuwa da ni. Ya dace ka ji a ranka ina neman ka. Ya dace ka ji a ranka kana da yara da ni. Kuma ya dace ka ji a ranka akwai wata mai yi maka wani so wanda ya fi ƙarfin a kira shi da masifar so. Haka ta dinga sumbatu tana kuka wiwi, mutane na kallonta. Wasu su ji tausayinta, su tsaya tambayarta, idan ta yi musu shiru su ƙara gaba. Wasu su kuwa ko da sun ji tausayin nata ba sa mata magana suke wucewa. Wani tsoho ne ya nace sai ya ji abin da ya sa ta kuka, nan ta gaya masa, ya tausaya mata matuƙa har ya bata shawara. Tunda sunan ya haɗa dangantaka da likita, me zai sa ba za ta je asibitoci ta ga ko za ta gan shi a can ba? Aiko ta ji daɗin shawarar da ya bata, haka suka dawo gida ta gaya wa Yawo. Washe gari Yawo ta bata 500 irin ɗari ɗarin nan da Yalwa take basu. Haka suka tari keke napep zuwa asibitin Aminu Kano. Ta ci sa'a wata likita wato Dr. Salma ta ji tausayinta da ta ji labarin nata. Don haka nan ta haɗa ta da hotunan likitoci daban-daban, amma ko kaɗan ba ta ga ko mai kama da Adams ba. Tun kafin ta bar asibitin ta fara kuka. Washe gari ma haka Yalwa taranta musu 500 ta nufi asibitin Murtala. Nan kam ta sha wahala kafin wani Dr. Ahmad ya fahimce ta. Shi ma ya nuna mata hoton manyan likitoci. Ko mai irin ƙeyar Adams Musulma bata gani ba. Haka ta baro asibitin cikin kuka. Haka a kwanakin nan ta dinga ziyartar asibitoci daban-daban, amma shiru kake ji, babu Adams, babu alamarsa. Kai ko mai kama da shi bata ci karo ba. Haka ta bari ta daina bin asibitocin ba don ta haƙura ba, sai dan babu kuɗin zuwa gunsu. Don Yalwa ta ce ba za ta ƙara ara musu ko sisi ba, tunda kuɗinta ya kai 2,500 a kansu. Gashi Musulman ba dawowa take da wuri ba, sai kusan bayan isha. Don haka idan za ta tsaya ta yi mata aiki ta tsaya ta yi mata, sannan ta san inda za ta je ta biya ta kuɗinta. Yawo ce ta ce ta yi haƙuri, za ta dinga dawowa a kan lokaci. Batun kuɗi kuma ta dinga cirewa kowace rana a cikin ɗarin da take basu. Wannan yasa hankalin Yalwa kwanciya. To, Musulma ta daina daɗewa wajen yawon neman Adams saboda aikin Yalwa. Sai dai a yanzu ta fara fuskantar wata matsala a wurin aikin nata. Idan ta zo kawo wa mutane abincin, sai su yi ta kallonta suna janta da hira. Sam ba ta son hakan saboda tana ganin ita matar aure ce. Duk da cewar hijabi take sanyawa, amma hakan baya hana su kallon surar jikinta. Gashi duk da sai dare take dawowa, hakan baya hana jama'ar gidan Hajiya Ladi binta da mayataccen kallo. Ita dai jefansu kawai take yi da addu'a don ta san ita ce makamanta. Don akwai ranar da wani ya taɓa faɗo musu ɗakin nasu. Haka dai Allah ya kare su. Tun daga ranar suka koyi rufe ɗakin nasu dam. To, yau tun safe Hajiya Ladi ta ba su notice don wata ɗayan da suka yi da ita ya ƙare. Don haka su tasar mata daga ɗaki, za ta saka wata budurwa a ciki. Don gashi ta ba ta kuɗin ta cif cif, don haka su tattara ina su ina su su ƙara gaba. Kuka Musulma ta sa wa Hajiya Ladi ta ce, "Dan Allah ki taimaka mana, ki ƙara mana lokaci, za mu biya ki kuɗinki." Hajiya Ladi ta ce, "Ba zai yiwu ina ganin kuɗi a hannu na bar budurwan nan ta tafi da kuɗinta ba, bayan ku ba bani kuɗin za ku yi ba. Wallahi sai dai ku yi haƙuri. Inda a ce ɗakunan nan ba su cika ba, da na ƙara muku lokacin."
Ba irin magiyar da su Musulma ba su yi wa Hajiya Ladi ba akan ta bar su, amma ta ce sam ba su isa ba. Haka suka ɗan kwashe kayansu suka je kun Yalwa mai sai da abinci. A nan Yalwa ta ce idan sun ga za su iya kwana a cikin 'yan aikin da suke mata aikatau a shagon abincin nata, to ga waje nan su ajiye kayansu. Idan ko sun ga ba za su iya ba, to ita ba ta da wani waje da za ta saka su, don gidanta ɗaki ɗaya ne, ta yi masa rufi, daga shi sai bayan gida. Ai gashi nan dai sun ga gidan a jikin shagon nata. Shirin suka yi mata, don a 'yan aikin nata har da maza almajirai, kuma dukkansu balagaggu ne. Amma da suka ga gefen matan daban na mazan ma daban, don su mazan a barandar waje suke kwana, matan kuma suna ciki. Su ma irin yaran nan ne waɗanda iyayensu suke korarsu saboda duhun jahilci, ko kuma yaran da ba su san yadda za su yi ba. Haka dai Yawo ta ce wa Musulma su yarda, haka suka yarda tunda babu yadda za su yi. Sun kwana ɗaya lafiya lau. A yau kwana na biyu, Musulma ta zo kawo wani alhaji abinci, kamar yadda ya saba zuwa kullum yana ci. Yana cikin mutanen da suke binta da wani irin kallo. Hakan ne ya sa ta tsane shi. Har ta juya za ta tafi, ganin ta shirya masa dukkan abin da ya buƙata na abincin, sai ya kira ta yana tambayar ta a ina take kwana. Kallonsa ta yi da kyau tana nazarinsa. Can ta ce masa menene haɗinsa da inda take kwana. Murmushi ya mata, idansa ƙir a kanta, ya ce da ita kawai yana son sani ne. Idan ba za ta faɗa masa ba, to zai je gurin Yalwa ta faɗa masa. Sai da ta galla masa wata muguwar harara, sannan ta ce a shagonta take kwana. Ya ji daɗin hakan sosai, dan ɓaro-ɓaro ta ga ya saki dariya ya ce mata zai dawo wajenta anjima. Bata gane me yake nufi da zai dawo anjima ɗin ba, ta shige abin da ta bar shi a nan wajen. Kwana biyu Yawo ba ta jin daɗin jikinta, komai daurewa kawai take yi, saboda aikin da take yi ba na wasa ba ne. Hakan yasa ya kimanin ƙarfe 10 na dare ta kwanta. Musulma kuwa sai ƙarfe 11:30 ta samu kanta. Kimanin ƙarfe 1 na dare kowa ya yi bacci, almajirai suna can suna ta baccinsu, amma wai a hakan gadi suke wayarwa. Su Yawo kuwa suna can ciki. Amma saboda tsabar shedanci, haka mugun mutumin nan ya ratsa kowa ya je har inda Musulma take. Da yake baccin nata bai yi nisa ba, nan ta ji alamar motsi a gurin, aiko tana farkawa ta ga wannan mugun mutumin. Nan Musulma ta kurma wani uban ihu, haka Yawo ta farka a gigice. Nan suka ɗauki wata sanda da ke gefensu suka rabka wa mutumin, nan shi ma ya zuba wata uban ƙara. Aiko nan take cike da zafin nama, Yawo ta ƙara muƙa masa wannan sandar a ƙiyarsa. Kankace me sai ga jini ya fara fita daga kansa. Nan ya mangare Yawo, sannan ya fice daga ɗakin. Nan dai Musulma ta tattara 'ya'yanta ta rungume su tana kuka, suna taya ta abin tausayi. Ita ma Yawon hawaye take yi. A wannan dare dai ba su iya rintsawa ba. Washe gari da kuka Musulma ta ce wa Yawo, don Allah Yawo, mu bar wajen nan. Yawo ta ce ai barin wajen nan ya zama dole, dan zan iya jure wahala amma ba zan iya jure cin mutunci ba. Jin hakan ya sa hankalin Musulma kwanciya. To mai sauraro, bar mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.